Hukuma ta kira domin mu zauna lafiya a ƙasar arewa maso gabas yankin cikin Najeriya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، masu kallo da sauraron wannan tasha mai albarka, tashar Sunna TV, tashar nan da muke wa take Sunna leƙa gidan kowa. Muna maka gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, tare da sake kasancewa da mu a wannan shiri mai albarka, shiri mai taken zaman lafiya, shiri da yake da manufan tattaunawa dangane da abin da zai kawo ya kuma ɗoras da zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya baki ɗaya, musamman a yankinmu ta arewa maso gabas. Masu kallo da sauraro, idan muna tafe tare ba ku manta ba, mun shasha faɗi, kuma yau ma za mu maimaita cewa wannan shiri kaco kam ya samu zuwa akwatunan talabijin ɗinku ne tare da yassarewar hukumar nan ta kula da raya yankin arewa maso gabas. Muna fata Allah ya dawwamar da zaman lafiya a wannan yanki namu da ƙasarmu da ma duniya baki ɗaya. Masu kallo da sauraro, idan kuna tafe tare da mu a shirinmu da ya gabata, mun tattauna ne da Imam Gambo Kyari, wato babban limami na masallacin Tashihul Aqida wanda ke cikin garin Maiduguri, kuma sakatare na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna, wato sakatare na majalisan malamai. To yau ma ga munan tare da shi a turminmu na uku. Allah shi gafarta malam, barka da sake amsa gayyatar mu.
Masha Allah, to barka da haɗuwa.
Masha Allah. Masu kallo da sauraro, idan ba ku manta ba, muna tafe tare muna tattaunawa da shehin malamin akan muhimmanci ne na zaman lafiya, inda malamin ya kirgo mana wasu muhimman abubuwa guda biyar wanda kaco kam wannan addini namu na Musulunci ya zo ya kiyaye su ne ga ɗan adam. Kamar yadda shehin malamin ya faɗi, waɗannan abubuwa guda biyar kaco kam su ne ma rayuwa, rasa su kuma rasa rayuwa ne. To Musulunci ya zo ya kiyaye su, amma kash da kaito, ya ce rashin zaman lafiya na iya tarwatsa su duka. Da haka ya kawo su ɗaya bayan ɗaya a matsayin muhimmanci na zaman lafiya. Zaman lafiya kaɗai ke iya kiyaye su. To wannan har malam ya taɓa 'ya'yan sarakuna ma, ya ce zaman lafiyan ya fi zama sarkin ma ba su ba. To sarakuna sai ku yi haƙuri da mu. A wancan karo na jefa tambaya ga shehin malamin, wannan muhimmin al'amari na zaman lafiya me zai ɗoras da shi? Ya yunƙura malam zai fara gaya mana menene zai ɗoras da zaman lafiya, kawai sai ga abokin tafiyan namu ya katse mu. Muna fata cikin ikon Allah yau akan nan malam zai ɗora. Ina fata mai kallo da sauraro a kasance tare da mu don mu ji meye da ya ɗoras da zaman lafiya a wannan yanki namu da ƙasarmu da ma duniya baki ɗaya. Idan an ji su, muna fata kuma a samu udhunun wa'iya, ma'ana kunnen da za ta kiyaye a kuma sanya shi cikin aiki. Allah shi gafarta malam.
Masha Allah.
Ina fata baka manta wancan karon ka yunƙura za ka gaya mana meye zai ɗoras da zaman lafiya.
Insha Allah.
Kwatsam sai aka ce mana lokaci yayi.
Lokaci yayi ƙwarai.
To akai muke fatan mu ɗora yau.
To Allah ya ba mu ikon shi.
Allahumma amin. Malam, me zai ɗoras da zaman lafiya?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mun yi magana akan zaman lafiya da kuma muhimmancin zaman lafiya.
Ƙwarai kuwa.
Da kuma shi rayuwarmu gabaki ɗaya ana da alaƙa da zaman lafiya. Kuma yau za mu yi magana me zai sa zaman lafiya ta ɗaure, ma'ana a daɗe ana cin Ta dawwama.
Ta dawwama.
Kamar yadda ka yi tambaya malam, shi Allah baya canja abu sai in mutane sun canja.
Na'am. Allah baya canja abu.
Sai in mutane sun canja. In kuna cikin wani ni'ima Duka.
Abu na ni'ima ko wahala. Na'am.
Wahala ai dama shi barin ni'imar ne zai kawo wahalar.
Amma muna maganan ai zaman lafiya ni'ima ne.
Haka ne.
To wannan ni'ima in Allah ya baku, Allah bai canja sai Sai in ku kuka canja da hannunku.
Ba za ta gushe ba. To, ku mutane.
Ku mutane.
Kamar yaya, malam?
Masha Allah, ai Allah na cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. In Allah ya baiwa mutane wani ni'ima, to Allah ba zai ɗauke wannan ni'imar ba har sai mutane sun saba wa Allah, sai Allah ya ɗauke su daga wannan ni'ima ya kawo su kuma rashin zaman lafiya.
Subhanallah.
To kaga wannan shimfiɗa ne.
Ƙwarai kuwa.
Babban abin da zai kawo zaman lafiya ta ɗaure ta dawwama shine kaɗaita Allah.
Na'am na'am.
Tauhidi. Duk lokacin da ƙasa ya zama Allah kaɗai ake bautawa, shi kaɗai ba shi da abokin tarayya, to Allah subhanahu wata'ala zai ba su zaman lafiya dawwamamme.
Allahu akbar.
Shi yasa Qur'ani yake cewa allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn. Kaga allazina amanu, waɗanda suka yi imani da Allah da manzan Allah.
Haka ne.
Su ne da allazina amanu.
Ƙwarai kuwa.
Kuma suka yi imani da ranar tashin alkiyama, suka yi imani da dukkan wani kaddara na Allah, da daɗi da ba daɗi. Sai Allah ce walam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su cuɗanya imaninsu da zalunci ba, ma'ana ba su raba kafa sun bi Allah kuma sun bi shirka ba. Sun tsaya kaifi ɗaya bin Allah, ba su da alaka da shirka, ba su da alaka da sihiri, ba su da alaka da bokanci. Sai Allah ya ce ula'ika lahumul amn, waɗannan suke da aminci, suke da zaman lafiya. Kaga natijar walam yalbisu imanahum bi zulmi, ma'ana ba su yi shirka ba.
Hakan.
Sai Allah ce ulaika lahumul amnu, waɗannan su suke da aminci. Duk da waɗansu malamai suna cewa al'amnu anan ana nufin amincin kiyama, amma yana iya zama amincin lahira da amincin duniya Gaba ɗaya.
Aminci na ita ce zaman lafiya. gaba ɗaya.
Sai Allah ce wa hum muhtaduna, kuma su ne shiryayyun mutane a gun Allah saboda sun kaɗaita Allah. To kaga na farko kenan. Abu na biyu, abin da zai sa mu samu zaman lafiya shine godiyan Allah.
Na'am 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 na'am
In muna gode wa Allah, Allah zai ba mu dawwammamen zaman lafiya. Ai kullum mu musulmi abin da muke tinkafo da shi shine Alkur'ani.
Haka ne.
Abin da Alkur'ani ya faɗa Allah baya canjawa.
Haka ne.
Allah subhanahu wata'ala na cewa wa iz ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. La in shakartum, idan kuka gode wa Allah cikin ni'imar da Allah ya baku.
Haka ne.
To malamai suka ce godiyan nan, mutum kar ya saba wa Allah cikin ni'imar da ya bashi da saban Allah. Yanzu alabashi sai Allah ya baka dukiya, ai dukiya ni'ima ce, ɗazu mun yi magana.
Ƙwarai kuwa.
Sai mutum ya tashi zai yi biki, a madadin ya gode wa Allah, in ma so yake tara mutane a yi dan walima, a kira malamai, a yi dan wa'azi, a ci abinci, a gode wa Allah, sai ya ɗauko kiɗe-kiɗe da abin da zai saba wa Allah. To kaga wannan ya muƙabalanci Allah da ni'imar da ya bashi, shi kuma sai ya saka mashi da saban Allah.
Subhanallah.
Wannan sarakuna suna yi, shugabanni suna yi, talakawa suna yi, gama garin mutane suna yi.
Kowa da kalan nasu.
Kowa da irin kalan nashi. To wannan in ana zaman lafiya a ƙasa, to Allah zai yi fushi tunda ya ba ku ni'imar zaman lafiya, ku kuma maimakon ku gode wa Allah sai kuka saba wa Allah.
Sai mu ce a sai suka butulce.
Sai suka butulce.
Subhanallah.
To kaga ba a gode wa Allah ba, tunda Allah ya ce la in shakartum la azidannakum. Inda za ku gode min, Allah ya ce da ni'imar da na baku, da ni'imar ma mu ce har da ni'imar zaman lafiya, Allah ya ce la azidannakum, sai in ƙara muku. Wala in kafartum, idan kuka butulce wa Allah ko kuka butulce wa ni'imar da Allah ya muku na ni'ima, kun zo za ku yi biki sai kuka kawo kalangu, kiɗe-kiɗe da raire, mata su fito suna abin da bai dace ba, to Allah ya ce inna azabi la shadid, azaba na tana da tsanani.
Haka ne. To malam, a nan godiyar, duk da dai kaman ka faɗi ga wani aiki da aka saka da shi, godiyar fatar baka kaɗai ta isar? A ta Allah mun gode maka ka ba mu zaman lafiya.
Bai wadatarwa. Na baka da godiyar zuci.
To.
Duk lokacin da ka ce alhamdulillah, to zuciyarka ta nuna ka gode wa Allah din Da gaske.
da gaske.
Shi yasa Allah ke cewa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Harshenka zai furta, zuciyarka zai karɓa, sannan kuma ni'imar da Allah ya baka din ya ga Allah kana kyautawa bayin Allah.
Haka ne.
Duk yana cikin godiyar Allah.
Yanzu malam, ma ce kenan kaman in harshe ya furta, zuciya ta karɓa, gaɓoɓi za su yi tasiri?
Sosai ma.
Kaman in dukiya ne za a ga ka miƙa.
Mutum yana bayarwa. Duk mutumin da kaga bai kyauta ko sadaka, to kaman bai gode wa Allah ne.
To, ko da ba harshe bai ce na ƙin gode ba, amma bai gode ba.
Bai gode wa Allah ba. Ai yana daga cikin godiyar Allah mutum ya cire zakka, mutum ya kyautatawa. Kana da naira 10,000, sai wani ya kawo maka matsalar 1,000. Yanzu goman nan kai ba za ka gode wa Allah ba, wani mai neman 1,000 zai kai iyalin shi asibiti, yana da kuɗin magani, kuɗin mota ne bayi da shi. In ka ɗauki 1,000 nan ka bashi, kana nuna kai ka gode wa Allah, ga wani 1,000 ma bayi da shi.
To, ko da a baki baka ce alhamdulillahi ba.
Kwarai da gaske, baka gode wa Allah ba.
Na'am.
Ai godiya ga Allah ba sai da harce ba, ai gabbai da zuci duk za su karɓa. To waɗannan ababe, kamar yadda kai tambaya, yakan sa zaman lafiya ta daɗe. Yana daga cikin abin da zai sa zaman lafiya ta daɗe shine wato gode wa shi ni'imar Allah ɗin. Har yanzu Allah subhanahu wata'ala na buga mana misali, wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha min kulli makanin fakafarat bi an'amillah, sai Allah ya ce fa adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Kaga ai ba shirka suka yi ba, amma ni'imar da Allah ya ba su ne suka bar ta.
Ƙwarai kuwa.
Saboda yanzu in ka duba, mu musulmai ne, kowa in ka je ka same shi a gun sana'ar shi yana hangan na sama da shi ne. In mutum ma'aikaci ne, in yana level 7, yana hangan level 9 ko 10. A madadin shi level 7 ɗin nan ya gode wa Allah, wanda yake tafiyan ƙasa bai gode wa Allah ba, yana da kafofuwa, yana kwaɗayin wanda yake kan keke. Wanda yake da keke ba zai gode wa Allah ba akan wannan keke da ya bashi, yana hangan mai mashin. Wanda yake da mashin yana hangan mai mota. Wanda yake mai mota yana hangan babban mota. Wanda yake da babban mota kuma yana hangan yana zai samu jirgi. Tun daga wannan level ɗin mu ɗin ya kamata mu gode wa Allah. Idan muka gode wa Allah, mai kafa Allah zai canja mushi, mai keke Allah zai canja mushi, mai mashin Allah zai canja mushi, mai mota Allah zai canja mushi. To waɗancan alƙaryu da Allah ya buga mana misali, Allah ya ce qaryatan kanat amina. Waɗansu mutane ne cikin wasu alƙaryu suna zamne lafiya ƙalau. Amina, a kalman aminci ya fita.
Ƙwarai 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 kuwa.
Kuma bayan suna zaman lafiya sai ya ce mutma'inna, suna da natsuwa. Gabar da yamma, kudu da arewa, ba sa tsoron wani abu zai faru musu.
Allahu akbar.
Sai Allah ya ce fa kafarat bi an'amillah, sai suka buturce wa ni'imar da Allah ya ba su. Sai Allah ya cire wannan ni'ima da ya ba su, fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'una. Sai Allah ya aza musu tufafi na yunwa. Abinda ana nufin tufafi ta yunwa, rayuwa ta yunwa da talauci. Dan me yasa? Sai Allah ya ce bima kanu yasna'una. Me yake nufi da bima kanu yasna'una? Fa kafarat bi an'amillah, wancan kafircin din shine bima kanu yasna'una din.
Haka ne.
To kaga ashe ni'ima idan Allah ya baka, wallahi ka gode wa Allah.
Haka ne.
Ko mace Allah ya baka, to ka riƙe ta da hikima da gaskiya, to sai kaga Allah ya sa zaman lafiyan ku da ita ya dawwama. In ka riƙe ta da rashin gaskiya, to Allah zai iya jarraban ka da rashin lafiya kuma rashin zaman lafiya.
Malam, kafin in zo wancan tufafi na yunwa da tsoro da ka faɗan nan, ga wata magana ka shigo da ita. Kana nufin daga cikin gode wa Allah har mata ma mu musu adalci, mu ba su haƙoƙinsu.
Kwarai da gaske mana.
Tauye musu na nuna rashin gode wa Allah ne.
Rashin gode wa Allah ne. Idan mutum Allah ya baka mace ɗaya ne, biyu ne, uku ne, har zuwa huɗu da shari'a ya faɗa, to kai adalci. Kuma ka riƙe su ta hanya na gaske.
Kin yin haka na iya jefa mu a halin
Kwarai da gaske, kuma ka tausaya musu. Lokacin da ka ce ba za ka tausaya musu ba, ba za ka riƙe su da gaske ba, to sai Allah ya jarrabe mu. Kai kaɗai ka janyo bala'in, la'alla akwai ire-iren ka da yawa an saka ta sai zama musiba. Shi yasa Allah ke wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Kai kana zaune lafiya kalau, matar ma baka da shi, sai ka ga wani mai mace ya tsokano Allah, sai Allah ya sauko da fitina, kai kuma sai ya shafe ka.
Subhanallah. Wato da barnan wasu Allah dai iya gamewa ya kama.
Sosai ma, sosai ma. Ai wannan shi yafi komai sauƙi a wajen Allah.
Subhanallah.
To kaga har yanzu dai cikin suratul saba'i, karan mu yi nisa, Allah ya buga mana misalin waɗansu, laqad kana li saba'in fi maskanihim aya, jannatani an yaminin wa shimal, kulu min rizqi rabbikum washkuru la, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Sai Allah ya ce fa'aradu fa arsalna alaihim saylal arimi Wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn zawatay ukulin khamtin wa athlin wa shay'in min sidrin qalil. Sai Allah ya zalika jazainahum bima kafaru fa hal nujazi illa al-kafur. Waɗansu mutane ne cikin suratu Saba'i Allah ya magana su, duk da ayan tana da tsawo. Kuma lokacin mu Ba yawa.
ba yawa ba. Lalle ko.
Za mu dan faɗi dai Ina muka dosa.
Tafi kai tsaye.
Allah ya buga mana misali, ya ce lalle akwai aya cikin mutanen nan da suka zauna wani ƙasa mai suna Saba'i. Akwai aya. Ayan nan da su mutanen zamanin da mu na yanzu ɗin duk zai zama mana aya. Allah ya ba su gonaki, jannatani an yaminin wa shimali, dama da hagu suna da gonaki. Gonakin nan kuma Allah ya yi musu ni'ima cikin waɗannan gonaki, ga lambu, ga kayan marmari, ga komai. Allah ce da su kulu min rizqi rabbikum, ku ci daga cikin ni'imar da Allah ya baku na waɗannan gonaki ɗin. Kuma sai Allah ya ce washkuru lahu, ku gode wa shi Allah ɗin.
Eh, godiyan da kake magana akai.
Eh, kaga sai Allah ya ce baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Baldatun tayyiba, ƙasa. Allah ya misalta wannan ƙasar su ƙasa tsarkakakkiya, sannan kuma ga Allah mai gafara. Malamin balaga suna cewa ba kalmar da tafi daɗi kamar a ce baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Ga ni'ima, ga ci, ga sha, ga gona, ga lambu, ga kayan marmari. In kun koma ga Allah kuma Allah zai muku gafara.
Allahu akbar.
Ai jin wannan kadai ya isi su gode wa Allah.
Ƙwarai kuwa.
Da Allah ce da garin su baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Yanzu kai da a ce Allah ya ma gafara, Allah mai gafara ne, Allah mai kaza ne, kuma ya ma ne, ai dole zaka gode wa Allah.
Ba kankani ba.
Amma sai Allah ce fa a'radu.
Wayo.
Sai suka kau da kai.
Subhanallah.
Kaga maganar ta fito Daga godiyan.
daga godiyan.
Sai Allah ce fa arsalna alaihim sailal arimi. Malamai suka ce sailal arimi shine wani dam ne da Allah ya tsare ruwan. Wato kaman ambaliya kenan a gurguje kawai za mu ce. Sai Allah ya saki ambaliya zuwa ga wannan garin nasu, da ya zo da su da gonakin nasu da ya lalata.
Wayo. Duk shingen da aka yi ya fasa.
Kwarai, ko yanzu ambaliya da ya ci jihohin mu ai saban Allah ne. Sai Allah ya ce wa baddalnahum bi jannatayhim. Waɗannan gonakin su dama da hagu ɗin Allah sai ya ce muka canja su da waɗansu wato kayan marmari masu ɗaci.
Wayyo.
Shine kham wa athil. Athil malamai suna cewa sai muka jarrabe su kuma da goruba. Wanda yake cikin tufaha, yana cikin ayaba, yana samun lemo, yana samun gwanda, yana samun abaraba, yana samun kayan zaki. Sai aka zo aka jarrabe shi da goruba.
Sai dawo goruba.
Ya zaka ji malam?
Lalle an ci baya.
Saboda Allah.
Ba kankani ba.
To sai Allah ya ce wa shay'in min sidrin qalil. Amma daga ƙarshe sai Allah ya ce me kawo haka? Zalika jazainahum bima kafaru. A wani waje zalika jazainahum bi baghihim. Sai Allah ce ba ma yin sakayya sai irin kafircin da suka yi, gwargwadon abin da suka yi Allah ce mu za mu ɗaura musu.
Haka ne.
To kaga da waɗancan ayoyi da muke faɗa duka da masu sauraron mu ko a ina ne, mu gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Domin rashin godiya ga Allah zai sa Allah ya ƙara jarraban mu da fitinan da ba za mu iya samun zaman lafiya ba.
Haka.
Domin gode wa Allah sai kaga Allah ya dawamar da mu akan zaman lafiya.
Allah ya dawamar da mu malam. Abu ta biyu ka ce godiya ne, kafin mu je na uku malam, ka yi wata magana.
Haka.
A can baya da ka ja wata aya ka ce wasu alƙarya Allah ya sa musu tufafin yunwa.
Kwarai da gaske.
Wannan shiri namu yana mai da hankali ga musamman yankinmu na arewa maso gabas, amma in mun kalle shi da faɗi ƙasar mu baki ɗaya, ga tsadan kayan abinci malam, ga yunwa, ga kuka da ake yi, ga rashin tsaro can da can, ba arewa maso gabas ba kaɗai.
Kwarai da gaske.
Shin wani abin duk zai iya shiga ciki?
Wallahi namun ma rashin bin Allah ne. Yanzu da duk za mu koma ga Allah mai istighfari, mu daina cutan junanmu, mu mu'amalanci Allah da abin da yake da bakinmu da zucinmu da ɗaya ne, wallahi ba za mu samu wannan fitinan ba. Ai malam rashin gaskiya ne. Ƙasar nan ka duba Najeriya inda ta lalace, zalunci yayi yawa. Talaka yau in ka sa mutum aiki, in bai cuce ka akan aikin ba, shi zai ji kaman ka cuce shi.
Shi ma talaka da irin nasa tsiyan kenan.
Malam, wani lokacin mu talakawan ba namun yafi na shugabannin ba ma.
Subhanallah.
Yau mutum ɗaya zai ɗauki kuɗin jiha biyar. Yanzu misali kuɗin jihohin biyar mutum ɗaya zai iya sata a Najeriya.
To ya kai su ina?
Ya kasa ci. Daga ƙarshe a zo ana tafiya da shi, ana dawowa da shi kotu, ana raba kuɗin tsakanin wannan da wannan da wannan da wannan, har kaga an mamance da maganar. To ya za mu samu zaman lafiya? In ka koma muna da gidajen giya, muna da gidajen caca, muna da gidajen karuwai, muna da, ya za mu samu Wallahi ba su yarda ba.
Duk addinanmu nan kuma ba su yarda da waɗannan
Addinin da yadda da karuwanci, sawa musulmi ne ko kirista ne, ai su ma ba sa son karuwanci.
Kamar yadda mu musulmai ba sa so, Kiristan ba sa son karuwanci.
Haka ne.
Yau da 'yar Kiristan za ta je ta yi karuwanci ta zo, to uban na jiranta a gida, sai dai yan uban shi kuma dattijan banza ne. Ina kika tafi? Ba na son kaza, ba na son kaza, sai dai uban na banza ne. Wannan kuma ana samun cikin musulmi, ana samun cikin waɗanda ba musulmi ba.
Yawa, wannan kuma duka Haka ne.
In uba ya lalace, to sai ka ga Allah ya kawo jarrabawa.
Mala, a cikin bayanin ka kace mu daina zalunta da cutan junanmu.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai.
Akwai wasu da suke da fahimtan kamar musulmi ko ya cuci wanda ba musulmi ba babu komai. Shin wannan karantarwar musulunci ne?
Ai ka cuci ma wanda ba musulmi ba ya fi muni sama da ka cuci musulmi.
Iye?
A ƙwarai da gaske.
Subhanallah.
Saboda shi cuta ranar tashin alkiyama, in musulmi ka cuta, to ana iya ɗaukar ladanka a rage a bashi. Shi kuma wanda ba musulmi ba, in ka cuce shi ba, me za a bashi? Me za a bashi cikin aikinka? Ka san dai ba za a ɗauki ladanka a bashi ba, sai dai a ɗauko zunubin shi a rage, sai a yafa maka.
Inna lillahi wa inna Subhanallah.
Zunubin da ya yi shirka, zunubin da ya yi giya, zunubin da ya yi caca, zunubin da ya ci alade, ya yi luwaɗi, za a rage mishi, sai a ɗauko kan wannan azzalumi a zuba mishi. Shi kuma wancan azabar shi sai a ɗan sassauto mishi.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Kaga ya samu sauƙi. To in musulmi ne ka cuta, la'alla ana ɗan ɗaukan wannan a ɗauka, wakila wani abin ka ya rage. To amma zalunci kowanne ba kyau, ka zalunci musulmi, ka zalunci wanda ba musulmi ba. Amma galibi mutanen mu sun fiye cutan waɗanda ba musulmi ba, suna gani kamar sun sha banza. Ai Allah ba zalimi ba ne.
Wato dai za su biya su ko ba daɗe ko ba jima.
Wallahi za su biya su. Ai shi Allah ba azzalimi ba ne.
Allah samu dace. Malam, cikin abubuwan da za su ɗoras da zaman lafiya ka ambata mana tauhidi, ka ambata mana tsantsar godiya wanda harshe ya furta, zuciya ya gazgata.
Ƙwarai da gaske.
Akwai na uku?
A na uku shine hukunci da littafin Allah.
Na'am.
Annabi na cewa malam tahkum a'immatuhum bi kitabillah wa yatahayyaru bima anzala Allah, muddin shugabanni ba su yi hukunci da littafin Allah ba. Akwai ma hadisi kan wannan, ina gani hadisin Ibn Umar da yan ban manta ba. Duk da hadisin wasu malamai suna akwai maganganu da yawa akai. Annabi na cewa abu guda biyar idan Allah ya jarrabe ku, kuma bana fatan Allah ya jarrabe ku da shi. Na farko shine lam tazhar al-fahisha fi qaumin qattun hatta yu'linu biha. Alfasha ba za ta bayyana a cikin jama'a ba har su bayyanar da alfashan.
Eh, a ta yi a fili. Ba kunyan Allah, ba kunyan bayin Allah.
A ta yi a fili. To sai Allah ya jarrabe su da cututtuka. Illa fasha fihi ta'un wal auja, da cututtukan da babu irin shi da Allah zai jarrabe mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To kaga wannan abin da yake nuna wa yanzu cututtuka nawa ne kake sani da baka da su, baka san su ba da?
Wallahi wallahi.
Cututtuka nawa da baka san su ba yanzu ka san su. Ko mu da masu ƙananan shekarun nan ne, akwai lokacin da muna ƙanana akwai cututtukan da ba mu san su ba.
Haka ne.
Balle tsofaffi, iyayenmu, kakanninmu. Cututtuka da Allah zai jarrabe mu da su babu kansu. Wani cutar ma likitoci ma ba san kanshi ba. Wallahi alfasha ne yawa.
Inna lillahi wa
Na biyu, annabi yana cewa mutane lalle ba za su saba wa Allah ba, to sai Allah ya jarrabe su da fitintunu. Misali kamar sabon Allah, ina nufin kamar hana zakka.
Haka ne.
Muddin ba a bada zakka, to Allah subhanahu wataala ba zai sa ƙasa ta zauna lafiya ba. Yanzu yau shekarunka nawa baka je an baka zakka mai kyau ba?
Ni ne ko kuma mutum?
kana samu Ko kai mai bayarwa ne?
Ni ne, malam?
Ba sai na yi kuskure ba.
Ni kan ai ba za a ƙirga ba.
A to ai naga.
Kace ma mai kyau.
Eh.
Ai to ai ko mara kyan ma, malam.
Dan Allah bana. To amma ai ka cancanci a baka zakka tsakani da Allah.
To ai ka san to wallahi wal musta'an.
A kana da awa ka cancanci a baka zakka. Ai zaman mu nan duk mun cancanci a ba mu zakka.
To ka faɗa su ji.
Ai suna ji kuwa. To muddin kar mu yi musu mummunan zato. Shi yasa wasu lokaci mutane suna ce masu kuɗi ba sa cire zakka, ni ban yadda ba. In ce ana cirewa dai, kai dai ba a baka ba. Kuma baka da alakan da mutum zai baka zakka, karka ce ba sa cirewa. Ni kullum ban yadda mutane ba sa cire zakka ba.
Gaskiya ne.
Dan alhamdulillah lalle akwai waɗansu ɗaiɗaiku da suna bamu. Kaga ba za ka ce ba za su cire ba.
Haka ne.
In kana da attajiri babba yanzu a garin nan naku, la'alla kai ka san shi, shi bai san ka ba. Sai ya zo list ɗin zakka, kaga bai san ka ba, ya zai sa suna?
Bai san ka ba, Gaskiya ne.
Yana da protocol, yana da sakatarori, yana da kaza kaza da kaza. In ba wani ne zai kawo sunan ka ba, kaga shi bai san ka ba.
Wannan haka
To kaga ba za ka tuhume shi da bai bayar da zakka ba dan baya baka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To annabi ya ce in mutane ba za su ba da zakka ba, to sai Allah ya jarrabe su da wato Me za mu ce da ƙarancin abinci, tsadar rayuwa? Yanzu nawa muke sayan kwanon shinkafa?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Nawa muke sayan man? Nawa muke sayan magi? Duk Allah ya jarrabe mu ne saboda irin wannan rashin cire zakka din. Wakila ma ana cire zakka din, amma ba a ba da shi yadda Allah ya ce a bayar.
To, ko da an cire amma ba a rabar daidai ba.
Ko da an rabar daidai kuma ba a ce ba a ba wanda Allah ya ce a bashi ba.
Ai.
Dan mutum bakwai ko takwas da Allah ya lissafa cikin Suratul Tauba, ai su ya kamata a bawa. To amma wani ya cire zakka ba su zai bawa ba, sai wanda ran shi yake so, ba wanda Allah ya zaɓa mishi ba. To anan ma ana shiga cikin fitina.
Haka ne.
Uwa uba rashin hukunci da littafin Allah yana kawo mana matsala ƙwarai da gaske.
Maganan da muke yi kenan.
Rashin hukunci da littafin Allah, sannan kuma rashin tsaida ma'auni a kasuwa. To wannan yana kawo mana rashin zaman lafiya. In akwai ma, Allah zai ɗauke zaman lafiya.
Tauye ma'auni.
Tauye mudu da mizani. Kuma yau shi ya fi komi sauƙi a gun 'yan kasuwa.
Kwarai kuwa.
Yau in ka shiga kasuwa za ka ga buhu kala-kala.
Amma malam, in ana faɗan tauye mudu, tauye mudun nan, akasarin masu sauraro da ke da mudu ake kira su suna ɗauka iya na awu ne kawai.
Ina, ai mudu ya shafi buhu, ya shafi garwa, ya shafi kwali, ya shafi gwangwami, duk zai iya shiga ciki.
Ya shafi sikeli da inches da meters ma.
Ya shafi sikeli, Duk ya shiga ciki, hatta auna yadi ya shiga ciki. Sikeli da za a ɗaura kaya auna ya shiga ciki. Duk ya shiga ciki. Kai, Hatta ma'aikacin gwamnati zai iya shiga ciki.
Wato duk tauye su masifa ne.
In bai iya zuwa kan lokaci wajen aiki ba, ya tauye mudu.
Shi ma na da mudu, ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza tashi.
Yana da mudu shi ma. A ce ka zo ƙarfe 8, sai ka zo ƙarfe 10:30, kaga ka tauye mudun awa 1.5 kenan. An ce ka tashi ƙarfe 3, sai ka tashi ƙarfe 1:30, kaga ka tauye awa 2 a nan ma.
Haka ne.
To duk yana shiga cikin tauye mudu.
To Allah shiga fata malam, ka koro bayanai, ni ma ban so a ce an katse ba don ya kai zuwa ga kunnuwa, gashi lokaci yayi.
Haka dai.
Kuma yau shine turminmu na uku da kai a wannan tattaunawa da muke yi.
Haka dai.
Allah shiga fata malam, za mu dakata a nan.
Ba komai.
Sai in Allah ya ba mu iko da dama wani karon mun sake gayyato ka.
Ba komai, Insha Allah za mu.
Amma kamar yadda nake faɗi a farkon wannan shiri da kuma nanatawa cewa a wannan shiri kacokam an samu daman ɗaukansa ne ta hukumar nan mai kula da raya yankin arewa maso gabas. Malam, menene fatanka ga wannan hukuma?
A wannan hukuma gaskiya sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Ai wannan gida na Sunna TV ba na arewa kaɗai ba ne. Yanzu abin da suke ma ya amfani duk duniya.
Allahu.
Ba inda ba a kallon Sunna TV ɗin nan. To kaga su arewa suke wa aiki, ko in ce Najeriya suke wa aiki, amma ba su sani ba sun taimaki duk duniya. To kaga ladan su ba a nan kusa yake ba.
Haka ne.
Abin da muke fata, mun san irin aikinsu da yawa, muna roƙon Allah duk aikin da suke su ƙara faɗaɗawa domin al'umma su samu amfanin aikin da suke yi din.
Haka ne.
Kuma muna roƙon musu Allah, wani abu da suke, Ubangiji Allah ya daure, kuma Ubangiji Allah subhanahu wataala ya sa su ma din suna yi dan Allah, kuma Allah ya biya su.
Amin.
Fatan da zamu iya yi musu kenan.
To da mu da ku malam, mu ma muna fatan Allah ya sa don shi muke yi, ya kuma biya mu da gwaggwaban lada.
Amin ya Amin ya rabbal
Masu kallo da sauraro, turminmu na uku kenan da Imam Gambo Kyari, babban limamin masallacin Juma'a na masallacin Tasihul Aqida da ke cikin garin Maiduguri. Kana kuma shi ɗin nan sakatare ne na majalisar malamai a ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Sakatare na ƙasa.
Sakatare na ƙasa ba.
To gashi shirin namu ta zo ƙarshe da shi yau. Muna fata za ku kasance tare da mu don ganin wasu malaman da irin gudunmawan da suke bayarwa. A magadadin shi Imamu Gambo Kyari da ya shafe lokuta yana ba mu wannan gudumawa, da mu da muka tallafa masa, muke cewa ku kasance tare da mu a wannan tasha Sunna TV, Sunna leƙa gidan kowa.